Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Murya Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Assalamu alaikum masu saurari, ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasi Garba. Yaƙin da ake yi tsakanin janar-janar ɗin nan biyu da ba sa ga maciji da juna a Sudan ya bazu zuwa wasu biranen ƙasar Sudan ta Kudu, wadda ita ma yaƙi ya ɗaiɗaita, a cewar shaidun gani da ido jiya Juma'a, wanda hakan ke janyo matuƙar damuwa kan makomar dubban mutanen da suka tsere daga tashin hankalin a yankin Darfur. Faɗan da aka yi a sassa da dama na yankin yamma na ɗaya daga cikin mafiya muni tun bayan tashin hankalin da ya ɓarke a ranar 15 ga watan Afrilu tsakanin sojojin Sudan ƙarƙashin jagorancin Janar Abdel Fattah Burhan da mayaƙan sa kai ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Hamdan Dagalo. A shirye ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka take ta tura sojoji su fafata da sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar muddin diplomasiya ta gaza. A cewar kwamishinan harkokin siyasa da tsaro na ƙungiyar ta ECOWAS, Abdul Fatau Musa. A shirye muke mu je duk lokacin da aka ba da umarnin hakan, a cewar sa. Ya kara da cewa tuni ma aka yanke shawara kan ranar da za a shiga, wadda ba za mu bayyana ba. To amma duk da haka shugabannin ECOWAS sun fi son amfani da kalaman diflomasiyya fiye da gurnanin yaƙi. Ya ce mai yiwuwa su tura wata tawagar diflomasiyya zuwa birnin Yamai Asabar ɗin nan. Tashin hankali ya ɓarke a wasu ƙauyuka da ke can wani lungu na kudu maso yammacin Jamhuriyar Nijar, inda farar hula akalla 28 suka rasa rayukansu, a cewar wasu majiyoyin da suka yi bayani ma kafar labarai ta AFP jiya Juma'a. Zuwa yanzu mun samu gawarwaki 28, to amma adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. Abinda wani babban jami'in gwamnati da ke yankin Tilaberi mai makwabtaka da ƙasar Mali ya gaya ma AFP kenan. Ya ƙara da cewa ruwan kogin Nijar ya tafi da wasu gawarwakin. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. A halin da ake ciki kuma, shiri na nan tafi na yiwuwar kwasar sojojin Amurka daga Jamhuriyar Nijar. Ko da yake wani babban janar ɗin Amurka ya ce sai nan da wasu kwanaki a iya yanke duk wata shawara ta ƙarshe. Kwamandan rundunar sojin saman Amurka a Turai da Afirka ya gaya ma manema labarai jiya Juma'a cewa su na kan shirin fuskantar wasu al'amura waɗanda ka tilasta sojojin Amurka wajen 1,100 barin sansanonin nasu biyu waɗanda suka kasance masu matuƙar muhimmanci wajen yaƙar ta'addanci da Amurka ke yi. Za mu kasance a shirye saboda abin da ka faru, a cewar Janar James Hecker a yayin wata hira da ƙungiyar masu yada labarai kan harkokin soji. Ministan harkokin wajen Iran jiya Juma'a ya gana da yariman Saudiya mai jiran gado Muhammad bin Salman a matsayin ɗaya daga cikin dalilansa na kai ziyara masarautar, wata alamar da ke nuna yadda ƙasashen biyu ke ƙoƙarin sassauta zaman ɗarɗar tsakaninsu bayan shekara da shekaru da suka yi suna gaba.
Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu leƙa jihar Niger, inda aka samu hasarar rayukan wasu zaratan sojojin Najeriya da kuma mabambanta ra'ayoyi da ya biyo bayan hatsarin wani jirgin saman sojojin saman Najeriya da ya ɗebo mayaƙan da suka ji rauni a fafatawar da dakarun ke yi da 'yan bindiga daɗi a jihar ta Niger.
Har Boko Haram suna na sun kafa tuta a shekaran jiya ne an bani wannan report. To idan kuwa sun kafa tuta wannan yankin, sai gashi a sake zuwa a ce abin da sun bindige wannan jirgin, sannan a zo a gaya muna waya crash ne, kana ga zan yarda da wannan maganar?
Ko nauyi ne mashi yawa shine ya faɗi, ba wai wani ya buge shi ba. Duk labarin da ake ji a ce wani ya buge shi, ƙarya ne.
Muna ganin zaman lahiya shina ƙara ƙaurace muna. A ce ɗan bindiga wanda an san shi, an san mazamni ne, an san ayyuka na yi, an san kuma inda yaka kara kaina, a ce ya yi kwanton ɓauna ga jami'an tsaro kusan 20 da wani abu.
Akwai kungiyoyi kamar na Boko Haram da sun ka kafa tuta a wajen. To kaga wannan ya canza tunaninmu na cewa wannan abin fa ba a bashi muhimmanci kamar yadda ya kamata, kamar yadda yake so ya yamutsa rayuwar ƙasar nan gaba ɗaya ya wace ta.
Shi gwamna da ya ce bai yarda harbo shi aka yi ba da bakinsa, kuma ya yarda cewa akwai 'yan ta'adda kala biyu wanda kansu ma ya haɗe yanzu suna tafiyar da harkokinsu tare.
To madalla, aika aikar 'yan bindiga daɗi a jihar Neja na ƙarin zafi. Inda a wannan mako kwanaki 2 a jere 'yan bindigar suka halaka wasu zaratan sojojin Najeriya sama da 20. Mustapha Nasiru Batsari, wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka a jihar Neja, ya aiko da wannan rahoto.
Bayanai dai sun nuna cewa 'yan bindigar sun yi ma jami'an tsaron kwantan bauna ne a yankin Zungeru da ke kan iyakar ƙananan hukumomin Rafi da kuma Wushishi duk a jihar Niger. A daidai lokacin da jami'an sojojin ke ƙoƙarin hana 'yan bindigar wucewa da ɗaruruwan shanun jama'a da suka koro. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a saka sunan shi ya ce a cikin dare wayewar garin safiyar Litinin ɗin nan 'yan bindigar sun hallaka sojoji 13, yayin da tsakiyar ranar Litinin ɗin nan kuma suka hallaka wasu sojojin guda takwas.
Guda 21 kenan, ga 13 ga 8.
Kuma duk a yanayi na kwanton bauna.
Duk a wannan yanayi na kwanton bauna.
Sani Adamu na ɗaya daga cikin 'yan banga da suka fafata da waɗannan 'yan bindiga a ƙauyen Kundu da ke dab da garin na Zungeru, har ma ya samu karaya a hannu a sakamakon bugun harsashi.
Ne sakamakon haɗuwa da muka yi da bandits shine wurin inda ake musayan wuta, shine buɗe ya kama mu hannu, ya karya mu hannu.
Ku kun ga barayin nan, kun tada su ne?
Eh, mun ga su ido da ido. Duk kwamandodin da muke gaba tare da su duka gaskiya ba wanda ya dawo daga cikin su.
Duka kwamandojin sojojin?
Duka kwamandodin sojojin.
Garba Kundu na cikin waɗanda suka kai gawarwakin sojojin a asibiti, ya ce suna cikin wani yanayi na tashin hankali.
Da mu aka sauke gawan a cikin asibiti ɗaya bayan ɗaya, don ina mai tabbatar maka da cewa ma asibitin muka kwana.
To me kuke so hukuma ta yi?
Muna neman alfarma hukuma ta taimaka mana da jami'an tsaro.
Alhaji Tanko Madaki shine dagacin Zungeru, ya buƙaci kai agajin gaggawa akan wannan al'amari.
Su kasan Hilani dama sun riga sun san cikin daji. Su ko sojoji baki ne a wurin nan, kuma gashi ana ruwa ga duhu. Su ba za su iya sanin wurin ɓoyon barayi ba.
Shugaban karamar hukumar Rafi, Alhaji Usman Katako, da ya ziyarci inda lamarin ya faru, ga abin da yake cewa.
Wa'annan sojoji da suka rasa rayukansu akan aikin su, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Wanda kuma suka jikata cikin sojojin da 'yan banga, Allah ya ba su lafiya. Wannan kuma ibtila'i, Allah ya kawo mana ƙarshen shi da wuri.
Daga bisani dai wani jirgin helikwafta na rundunar sojin Najeriya ne ya kwashi gawarwakin sojojin guda 21. A ciki akwai mai mukamin manjo da kuma mai mukamin kaftin.
To ita ma rundunar sojojin saman Najeriya ta ce wani jirginta mai saukar ungulu samfurin MI717 ya yi hatsari a jihar ta Niger bayan da ya ɗebo wasu daga cikin dakarun da suka samu raunuka. Kakakin hedikwatar rundunar sojan saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, ya shaida mana cewar jirgin wanda ya taso daga Zungeru a jihar ta Niger na kan hanyarsa zuwa jihar Kaduna yayin da ya samu hatsarin a cikin daji. Ko da ke daga baya an yi ta samun rahotannin da ke cin karo da juna. Alal misali, shugaban karamar hukumar Shiroro, yankin da wannan jirgi hatsari, Akilu Isiyaku Kuta, ya ce 'yan bindiga ne suka harbo wannan jirgi.
Kasan inda lamarin yake ciki, kasan mu a yanzu dai muna yi aiki da rahoton da mutanen mu suka ba mu ne da ke zama a ƙauyukan. Tunda su muke wakilta a wurin. Ba wanda rahoton da ko gwamnati ko wani abu ya kai ka ɗauko shi mu ce mu da ita ne zan mu yi amfani ba. Mu muka san da muke ji. A taƙaice mutanen nan na a wurin har Boko Haram suna na sun kafa tuta a shekaran jiya ne an bani wannan report. To idan kuwa sun kafa tuta wannan Yankin sai gashi a sake zuwa a ce abin ga sun bindige wannan jirgin, sannan a zuwa gaya muna waya crash ne. Kana ga zan waya da wannan maganar? Diga ne suka yi kwantan bauna da suka ganga tana zuwa kamar suna gani za ta zo ta wurin su ne, kuma ba wai za ta zo ta wurin su ba ne. Amma da suka yi kwancen bauna, tun da jirgin ya wuto da daidai ta ɓangaren ita ma jirgin na hankali ta kwance ne, ba tun da ba dalilin da aka ta kai ta kenan ba. Tun da suka gani kawai suka nufa musu da tun da suna da kayayyaki fiye da zatonka. Da bom su tashi a wannan yankin Shiroro ai ya wuce adadi wallahi.
To sai dai kuma gwamnan jihar Neja, Honorable Umar Muhammad Bago, ya ce sam wannan jirgi ba harbo shi aka yi ba.
Jirgin nan ba jirgin yaƙi ba ne, jirgi ne na ɗaukan abubuwa, helicopter ne. Kuma ya zo ne ɗauka gawakin sojoji da aka kashe a ƙasan Zungeru. Bayan ya tashi daga Zungeru, ko nauyi ne mashi yawa shine ya faɗi, ba wai wani ya buge shi ba. Duk labarin da ake ji a ce wani ya buge shi, ƙarya ne.
To ko me masu sharhi ke cewa akan haka? Farfesa Muhammad Tukur Baba masanin tsaro ne.
Gaskiya shi abin da ciyaman na wannan karamar hukuma ne ke faɗa, akwai abin kamawa a ciki. Akalla na cewa mutanen nan suna dajin nan sun kafa tuta, kuma su karamar hukuma ta samu wannan bayani ne daga su mutanen da ke zaune a ƙauyukan nan a wannan dajujjukan da suka nuna lalle cewa suna nan. Akwai ƙungiyoyi kamar na Boko Haram da sun ka kafa tuta a wajen. To kaga wannan ya canza tunaninmu na cewa wannan abin fa ba a bashi muhimmanci kamar yadda ya kamata, kamar yadda yake so ya yamutsa rayuwar ƙasar nan gaba ɗaya ya wace ta. Don haka za mu koma da cewa ya kamata a bar duk wani abin da ake yi na abin nan na tsaro, a fuskanci waɗannan mutane a daƙile su a cikin lokaci takaitacce yadda mutane za su koma rayuwarsu na zaman lafiya, sannan kuma a ci gaba da yunkuri na raya ƙasa ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar ci gaba da sauran abubuwa. To kaga kamar irin wannan, a ce ana da irin wannan a ƙasarmu, sannan hukumominmu da shugabannin ƙasa za su ma yi tunani kai wa wasu farmaki wai ba su demokradiyya. Mu ba shi muke yi ba demokradiyya na a ƙasar nan, sannan wai za mu je wani waje mu kai musu farmaki. A nan kuma ga irin waɗannan abubuwa da muke fama da su. Mutane ne da ba su da kayayyakin, suna da kayayyakin aiki amma ba su da horo, ba su da tsari, ba su da shiri na jami'an tsaro na wannan ƙasa. Ya kamata gwamnati su sake tunani. Wannan abin fa shi ne Bature ke cewa existential threat. Wannan abin nan barazana ne zai kawo ga rayuwar ƙasar nan gaba ɗaya. Don haka in muna so wannan ƙasa ta rayu a cikin haka, ya kamata shugabanninmu su yi wani abu a kai. Hadda haka za mu ce inna lillahi kenan ga wannan abin da ya faru. Abin takaici ne na ƙwarai da gaske, abin yin kuka ne gare shi, da kuma fata su shugabanninmu za a gaya musu gaskiyan abin ba tare da an ɓoye wani bayanin asiri ba.
A gefe guda kuma ga abin da mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Farfesa Faruk Bibi Faruk na Jami'ar Abuja, ke cewa.
A gaskiyan magana, tabbatar da me ya faru da faduwar jirgi yana ɗan ɗaukar lokaci kafin a iya bincike. Saboda shi jirgi yana da wato abubuwan da suke wato rikodin duk abin da yake ciki da inda ya maganganun da ake da shi da kuma abubuwan da suka faru da shi a lokacin da yake tafiya. To idan ba wannan na'urar aka samu da take wato ɗaukan duk wannan sautuna da yake ciki ba, ba za a iya fitowa a tabbatar a hukunce cewa ga abin da ya samu wannan jirgi ba. Sai dai a irin wannan takaddama da ake yi, za a iya bincike a ga cewa na farko dai me ya kai jirgin wannan wurin, an neme shi ne ko kuma kawai a hanyar zuwa wani wuri ne ya samu kansa a cikin wannan yanayi ya faɗi. Na biyu, za a iya bincika a ce to me ake yi a wannan wurin. Shi gwamna da ya ce bai yarda harbo shi aka yi ba da bakinsa, kuma ya yarda cewa akwai 'yan ta'adda kala biyu wanda kansu ma ya haɗe yanzu suna tafiyar da harkokinsu tare da wanda suke haƙan ma'adinai na abin nan gwal da sauransu Da kuma masu satan shanu ko kuma masu sata shanun jama'a. Cewa ana ma kwasan ma'adanan nan ne yanzu a ɗora a kan shanu 200, 300, a yi inda za a yi da su a je a kwasa.
A cewar shugaban ƙungiyar Rundunar Adalci ta Najeriya jihar Sokoto, Bashiru Altine Guyawa Isa, na cewar wani al'amari fa abin takaici ne.
Wato al'amura yadda suka kasance ko suke faruwa wannan ƙasa na waɗannan al'amura na 'yan bindiga abun haushi ne da takaici, Mala Hassan. Al'amura ne waɗanda koyaushe guwayoyin 'yan Najeriya suna ƙara kariya. Koyaushe hwata ainihin tana ƙara dushe muna. Muna ganin zaman lahiya shina ƙara ƙaurace muna. A ce ɗan bindiga wanda an san shi, an san mazamni ne, an san ayyuka na yi, an san kuma inda yaka kara kaina, a ce ya yi kwanton ɓauna ga jami'an tsaro kusan 20 da wani abu da horar hula da ainihin jami'an sa kai domin kare al'umma. Ai kaga abu ne wanda yake cewa idan da wata ƙasa ce wadda ta sa abin da tsaron da ba da muhimmanci ga tsaron da ɗaukar tsaron al'ummar da muhimmanci, babu shakka cikin wannan lokaci da yanzu an kaɗu, kuma da yanzu ana gudanar da tarurruka, da yanzu an fantsama kuma an lalabo waɗanda sun kai wannan abu. Amma wannan ba shine farko ba, kuma wannan ba shine ƙarshe ba. Amma babban takaici daga cikin al'amarin, irin yadda jami'an tsaro suka yi taro Sokoto shekaran jiya, suka tabbatar da ainihin ana samun ci gaba kuma tsaron shina samuwa. Ba a yi awa 24 ba haka ta faru. To ai kaga al'amari ne kuma wanda za a ƙara duba maganganunsu, ko kaki ko kaso dole ka ce da sake.
Bashiru Altine Guyawa Isa. Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin.
Kun barkamu da sake saduwa a kashi na biyu na cikin shirin Da Ɗan Gari, a inda za mu ci gaba da kawo muku tarihin garin Rigacikun. A shiri da ya gabata, kun ji yadda Alhaji Isaac Ibrahim Galadima Rigacikun ya bayyana wa abokan aiki Hafsat Shehu Rigacikun da kuma Musa Adamu Gulbala yadda garin Rigacikun ta fara samuwa da yadda ta fara haɓaka, har kuma irin yadda ta girman ta haɓakan, da yadda mazaunanta suka sami wuri, da kuma irin ƙabilun da suka fara zama a garin ta Rigacikun. Yau, Galadima zai ci gaba da kawo mana tarihin na garin Rigacikun ta yadda har Rigacikun ɗin ta zama Rigacikun ɗin a yanzu, wadda take ɗaya daga cikin garuruwa da ke jingine da garin Kaduna, wato a cikin ƙaramar hukumar Igabin da ke jihar Kaduna. Galadima ya fara bamu bayani ne ta yadda garin Rigacikun ta fara samun sarkinta na farko wanda ya jagoranci al'umman mazaunan garin na Rigacikun.
Daga nan zama ba zai yiwu ba sai da shugabanci na sarauta. Mai martaba Sarkin Zazzau na wannan lokacin ya aiko masu cewa su aika da wani daga cikinsu wanda zai jagoransu sarauta, sarkin Filanin Rigacikun. To a lokacin nan su suna da kuɗi, suna da dukiya, suna da jama'a. Sai suka ga kawai su sarautar masu suna kyamanci. Ga su kuma malamai ne masana littattafai sosai gwargwadon iko dukansu, Allah ba su sani gwargwado. Sai suka ƙi abin, suka kyamaci abin. To daga nan tun da za a zauna ba za a zauna ba shugabanci ba. Mai martaba Sarkin Zazzau na wannan lokacin ce to ba za a zauna ba shugabanci ba, tun da ba su aiko da wanda zai shugabance su ba, sai aka naɗo wani haɓe, shi aka cewa shi ne zai sarauta Fulani Rigacikun. Daga nan halinsu aka aiko su je su tare shi bayan sallar la'asar, zai shigo gari zai su yi mishi mubaya'a. To sun ce tafi sun tare shi kamar abin kirki. To daga nan hankali tashi, duka lokacin a filatancin ne sosai, suka kwafisgo shi a kan doki, suka batsa-batsa da jama'a tawaga nashi, kowanne suka ranta a nakare.
Kenan ba su yarda da shi sarkin ba.
Kwata-kwata. Kin gane?
Eh.
Ya koma, sai kafin da dawowansu a nan zaure sai aka naɗa, aka rubuta takarda. Shi Ibrahim kenan da tawaga da 'yan uwan shi duka gaba ɗaya. Aka rubuta takarda aka sa a gwangwala, lokacin a gwangwala ake sawa, sai a ɗaura na ɗaura, an ka tsaga gwangwala sai a ɗaura na ɗaura na aka ɗaure. Sai aka yi mata godiya siddi wata mai zimma. Nan da nan sai gashi a Zaria ya je kai jafi wajen sau uku, sannan fadawa dogari suka taho suka tare shi. Tunda yana riƙe da takarda, an san dama wannan al'ada ne irin namu na musulmi.
Wanda in ya zo an san dai magana ne kawo shi daga wasiƙa, saƙo ne daga wasu jama'a zuwa ga sarki. Aka karɓe shi ya sauka, je aka ba sarki takarda. Ce to ai dama ya umarce su cewa su kawo wanda za a naɗa su wanda zai zama sarkin Filanin Rigacikun. To sannan aka ce sosai su je su kawo wanda zai sarauta, wanda za su a naɗa shi. Shine aka tura Abdulrazaki, shine babban suna, shine wanda ya haifi su Galadima Hari, su Azumi, su Alhaji Sambo, Alhaji Inuwa, wanda na faɗi miki kaɗan daga cikin wanda na san su kenan, wanda ainihin 'ya'yan shi ne shi ya haifa. To shi ne ya soma, aka soma naɗa shi sarki, sarkin Fulani daga cikin. Daga nan ya tsufa, lokacin da ya tsufa sai ya ce shi ba zai zauna a cikin yara ba. Kin gane? Sai ya tashi sai ya koma Dofana can wajen rigage a ruga. Tun daga nan, tun daga tsallaken dogo, lokacin da ya ba dogon, tun daga nan har Dofana duka rugagen Fulani Rigacikun ne. Shikenan ya ce ba zai zauna a nan ba, sai tashi sai ya koma can. To daga can ne Allah ya karɓi rayuwan shi, aka ɗauko shi a Cakwa, aka yi zana'idin shi a nan gidan shi, ga gidan shi nan. To shi aka dawo da shi nan gidan aka yi zana'idin shi. Daga nan shi ne sai aka naɗa sarkin Fulani Ibrahim. Shi ne ya haifi sarki ya haifi Abdullahi, ya haifi Madaki Adamu. Kin gane ko? To lokacin duk dai ba a yi sarauta ba, ina gaya miki. Shi ya haifi Madaki, ya haifi Abdullahi. Abdullahi shine gaba da Madaki. To sannan shine sai aka naɗa shi ne sarki. Yana nan yana riƙe da sarauta. Sai Allah ya kawo lokacin da za a shimfiɗa dogo, wannan dogo gashi na jirgi, hanyar jirgi. Sai aka yi sabon gari wannan hayi. Lokacin da dauji ne wurin gaba ɗaya dauji ne. To sai aka yi sabon gari. To a lokacin nan sai aka yi waɗannan gidaje na lokacin ana aikin dogo nan jama'a sun samu. Sai aka yi anguwar lebura, shine sabon gari nan aka yi sabon gari. To daga nan sai shi Ibrahim sai ya sauka daga cikin sarauta da sarkin Fulani, sai naɗa ɗan shi ya bashi, ana ce da shi Musa, ya ce je sabon gari ya zauna. Shi ne aka yi wannan gida na wannan gida, wannan gidan sarki gashi nan wanda yake a yanzu, ya zauna a nan. To shi yake duk wanda yake neman karatu na ilimi ya zo wajen shi, amma fannin wajen sarauta ya je wajen ɗan shi a sarkin Fulani sabon gari a can a hayi. To kin ji asalin yadda aka ci gaba da zama kenan har zuwa yau halin da muke ciki.
Yanzu sarakuna nawa kenan aka yi a garin Rigacikun tarihi ya nuna?
Tun daga wannan lokacin? To akwai sarki Abdulraziki, akwai sarki Ibrahim, akwai sarki Musa, akwai sarki Abdullahi, akwai sarki Jafaru, akwai sarki Ibrahim ɗan Galadima, shi ma sarki ne, akwai sarki Ibrahim, akwai sarki Alhaji Garba, su ne a yanzu halin da muke ciki muna tare da su a yanzu. Amma wa'annan da na faɗi miki rayuwar sa ƙare ba su a duniya. Ainihin tarihi ne dai na gaya miki. To akwai sarki Alhaji Garba, akwai sarki Rufa'i, Alhaji Garba, akwai sarki Rufa'i.
Yanzu sarkin da ke kujerar mulki shine na nawa ke?
Sarakuna biyu ne a yanzu, da sarkin sabon gari da sarkin tsohon gari.
Kenan yanzu Rigacikun ɗin biyu ne kenan.
Ai biyu ne, shine na gaya miki, ai akwai sabon gari can shine sarki Alhaji Garba. Akwai tsohon gari shine sarki Rufa'i. To su ne waɗannan.
Yanzu kenan an yi sarakuna tara kenan a garin Rigacikun.
Madalla, ainihin garin Rigacikun.
Wani sarki ne ya fi daɗewa a kujerar mulki?
To gaskiya kin ga dai waɗannan sarki Jafaru ba ya rasu ba ne. Ya bar ya sauka ne saboda manyanta, ya bar ma.